Harajin Tsoho. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon littafi mai suna Harajin Tsoho daga alƙalamin Zara Sirbajo. Ku kasance da ni daga farko har ƙarshe. Harajin Tsoho kashi na ɗaya. Ƙwaƙwalwarsa ce ta shiga aikin gaggawa yayin da zuciyarsa ta tafi dogon tunanin wasu abubuwa da suka faru a baya. In ba mantawa ya yi ba, tabbas Zara ta sha alwashin ba za ta taɓa kawo masa budurcinsa gidanta ba in har ya ƙi janye batun aurensa da ita. To ko in har haka ne, me yasa yanzu ya ji ta a rufe, ma'ana ba ta taɓa sanin wani ɗa namiji ba a rayuwarta? To fice-ficen da take a gidansa da aurensa a kanta da nufin ta tafi clubs da guraren iskanci, ina take zuwa kenan? Duk safiya in ta dawo daga yawon darenta sai ta yi wankan tsarki kamin ta yi sallah. To na meye wankan take yi in har ba na kwanciya da wani ba ne? Me hakan yake nufi? Dama duk wannan shekarun da ta kwashe a gidansa budurwa ce kenan? Rasa amsoshin tambayoyinsa ne ya sa a hankali ya mirgina daga kanta, ya koma gefe ya kwanta ya lumshe idanunsa. Zara wacce ta fara jin azabar daren farkonta da Uncle Abu Aiman, jin ya sauka a kanta ba tare da ya karɓi budurcin nata ba ne ya sa ta buɗe idanunta tana kallon shi. Ƙara jan bargo yayi ya rufe ƙirjinsa. Ya sa hannu ya kunna fitilar gefen gadon nasu, ya kai dubansa inda take, ita ma kallonsa take. "Zara, me yasa ka kawo min budurcinki gidan aurena?" Cewa Uncle fuskarsa babu alamun wasa. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce a kunyace, "Sabida kai ne ka dace da shi Uncle, a matsayinka na mijina," ta faɗi kanta a ƙasa. "Zama na mijinki bai zama dalilin da zai sa ki kawo min budurcinki ba. Zara, budurci ana wanda ake so ne kyautarsa, wanda kin sani na sani babu soyayya a tsakanina da ke. Matsayina a gurinki Zara, ban dace da budurcinki ba," ya faɗi yana ƙoƙarin saukowa a gadon. A gigice Zara ta kamo hannunsa, bakinta na rawa ta ce, "Uncle, ka yafe min don Allah, tabbas na yi kurakurai a baya. A zamana da kai, na fahimci kai ne mafi alkhairi a gare ni. Wallahi ka fi kowa dacewa da budurcina," ta faɗi hawaye na biyo idanunta. "Zara, na san muhimmancin alƙawari. Kin ce in ma na aure ki don budurcinki ne, to ba za ki rabar da shi a titi, sai dai in samu sauran wasu. Kuma na aure ki ne da sa ran samun sauran wasu. Me yasa za ki kawo budurcinki gidan tsohon kwanon da ke da zuciya irin ta yara?" Cewa Uncle yana murmushi. Rintsa ido ta yi ta fashe da kuka. Tabbas ta jima tana yi wa Uncle rashin mutunci. Bai taɓa ɗaga ido ya kalle ta ba sai yau da ta gama tsara za ta ba shi surprise na samun ta budurwa da zai yi a darensu na farko, wanda ta kyautata zaton a soyayyar da yake mata da za ta ƙaru ne kamar yadda ta sha gani a novels da fina-finai. Sai ga ita a nata ɓangaren ba haka ba ne. "Uncle, ka yarda da ni, wallahi kaf duniya ba namijin da nake so sama da kai. Ka yafe min abubuwan da na yi maka a baya, don Allah," ta faɗi cikin kuka. Murmushi ya yi, ya zura gajeren wandonsa, ya sa hannayen shi duka biyu ya tallabo fuskar ta ya ce, "Na gina sanki a zuciyata ne a matsayin mutuniyar banza Zara, ba wannan kamilalliyar Zaran ba. In har kina so na yarda da ke, to dole ne sai kin kai wanda kike so budurcin naki sannan ki dawo min a fankon ashanar da kika yi min alƙawarin zan same ki. Komai rintsi, mu daina mancewa da alƙawari Zara. Mu zamo masu cika shi domin abin tambaya ne ranar gobe ƙiyama." Yana kaiwa nan ya sa kai ya fice daga ɗakin nata zuwa nashi. Kifewa Zara ta yi a gurin tana kuka mai tsuma zuciya. Wannan wace iriyar lukutar masifa ce, a ce mijinka na aure ya ce baya son budurcinka, sai ka je ka rabar da shi a titi sannan ne zai karɓe ka a matsayin mata. Sake rushewa da kuka ta yi da ta tuno cewa ko ma menene ita ta jawo kanta. Uncle bai da laifi, ita ce ta yi wa rayuwarsa tsantsan da ya sa har ya ce duk abin da ya ce ɗin. Ta biye wa sharrin zuciya da soyayyar da take wa Habib. Yau gashi mijin nata na aure na shirin kubce mata kamar yadda shi ma Habib ɗin ya kubce mata. Gashi mahaifinta ya yi rantsuwa da duk ranar da ta sake Uncle ya rabu da ita, to kar ta sake kiran shi da sunan mahaifinta, ya yafe wa duniya ita. Wayyo Zara. Ganin kukan ba zai mata ba ne ya sa ta miƙe ta bi shi a baya zuwa ɗakin nasa ba tare da ta damu da tsayuwa ta sa kaya jikinta ba. Kwance ta same shi kan gadon shi sai juyi yake, ga jelar gashin har yanzu a tsaye yake ƙyam a cikin wando.
Bai san ta biyo shi ba, sai jin ta yi a jikin shi tana shafa dick ɗinsa da hannunta. Duk da daɗin da yake ji, hakan bai hana shi dakatar da ita ta hanyar riƙe mata hannu ba. "Uncle, ka bar ni don Allah, ka samu nutsuwa a tare da ni. Please ka daina tuna abin da ya faru a baya," cewar Zara a shagwaɓe. Lumshe idanunsa ya yi, saboda muryar Zara na kashe masa jiki in tana shagwaɓa. A hankali ya miƙe zaune yana kallonta da shanyayyun idanunsa da take karanto zallar sha'awar da ke damun uncle ɗin nata. "Zara, ba mun gama magana da ke tun ɗazu ba, me yasa kika biyo ni?" Ya faɗi yana gyara mata tsayuwar gashin kanta da ya zubo ya rufe mata fuska. "Uncle, tun da ka aure ni, baka taɓa raba shimfiɗa da ni ba. Me yasa sai yau za ka yi hakan? Kuma ka sa ran wai zan iya bacci in da babu kai?" Ta faɗi hawaye na biyo idanunta. Murmushi ya ce, "To da ban san akwai budurci a jikinki ba, shi yasa na amince da ke muke kwana guri guda. Amma tun da na gane, to mun raba jiha daga yau." Kwanciya ta yi a jikin shi tana kuka tana faɗin, "Wallahi ba zan kwana inda babu kai ba." Ta faɗi cikin matsanancin kukan da ya so babu uncle ɗin dariya. "Jibe ki, ko fa kaya fa babu a jikinki, kin zo kina tumurmutsar tsufana. Please sauko, kar ki ƙarasa ni. Ai kai ne ka cire min kayan," ta faɗi tana ƙara shigewa jikin shi. "To je ki ɗauko ki dawo in sa miki, ba shi kenan ba tunda ni na cire," ya faɗi yana murmushi. Aiko direwa ta yi a jikin shi ta fice daga ɗakin zuwa nata. Ta ɗauko wasu sabbin kayan bacci ba wanda uncle ɗin ya cire mata ba, sabida wancan sanda uncle ɗin ke sakin pussy ɗinta duk ta ɓata su, shi yasa ta ɗauko wasu. Shi ko uncle bayan fitarta toilet ya shige ya kunna shower yana wanka. Ɗumin ruwan na ratsa masa ko'ina na jikin shi. Ko da Zara ta dawo ta ga baya nan gadon, jin ƙarar ruwa a toilet ɗin ne yasa ta fahimci yana ciki. Ajiye kayan ta yi ta murɗe ƙofar toilet ɗin ta shige ita ma kamar yadda yake mata in tana wanka. Tsaye yake a cikin ruwan ya juya baya. Ƙara mishi kallo take tana yaba kyan jiki da Allah ya wa uncle. Wani in ya gan shi ɗauka zai yi ƙarfe yake ɗagawa saboda yadda jikin shi ke murɗe. Furfurar kan shi da gashin fuskar shi ne kawai zai sa ka san shi ɗin ya kai shekaru 50 a duniya. Takawa ta yi a hankali ta bayan shi ta rungume shi ta kwantar da kanta a bayan nashi. Tudun nonuwanta da ke taɓa bayansa su suka sa shi sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ita ko ƙara goga mishi take yi tana ƙara birkita shi. Zagayo da ita yayi gabanta yana suna facing ɗin juna. Goshi ya ɗora a kan nata goshin, numfashinsu na cakuɗuwa guri guda. Buɗe sexy ass ɗinta ta yi a hankali tana kallon shi gami da saƙalo hannayenta ta wuyan shi tana murmushi. Shi ma kallonta yake da fitinannun idanuwansa ya ce, "Kin matsa da yawa fa baby. Ka yi to abin da ya dace mana," ta faɗi tana cije leɓenta na ƙasa da ta gefe. Bai ba ta amsa ba sai murmushi da ya yi ya sa hannu ya rungume ta suka ƙarasa wankan suka fito. Yana ɗauke da ita a hannun shi, kan gado ya ɗora ta sannan ya koma gaban mirror. Ya gama kintsa kanshi ya zo ya haye gadon ya kwanta. Rarrafawa ta yi ta haye jikin shi cikin shagwaɓa take faɗin, "Uncle, ni baka shirya ni ba fa." "Zara, ina da ofis gobe, da wuri zan fita, please dare yayi ki bari in yi bacci," cewar uncle. Aiko kuka ta sa tana bubbuga ƙafafun a gadon, ba shiri ya miƙe ya kimtsa ta sannan ya samu ta bar shi ya kwanta. Ko da asuba ta yi, ta riga shi farkawa. Aiko idanunta yau ma akan burar shi inda ta ganta a tsaye ƙyam. Shi yana baccinsa hankali kwance. A hankali ta zame masa wando, aiko ta fito waje sai sheƙi take a tsaye ga wasu jijiyoyi da ke jikinta fara tas da ita. Mamakin girmanta da kaurinta take yi, kuma wai uncle ɗinta ke ɗauke da irin wannan halitta, abin abun mamaki ne, tsoho da kayan aikin yara. Kamar a mafarki uncle ya jiyo ta, tun kan ya buɗe idanunsa ya san waye ke masa wasa da bura da asubar fari. Buɗe idanunsa ya yi da suka fara kaɗawa ya ce a tausashe, "Zara, ke naki salon kenan na tashin miji a bacci? Kin maida min al'aura kamar wani abun wasa, ki sa a gaba ki yi ta kallo." Ya faɗi yana ƙoƙarin sauka a gadon. Da sauri ta riƙe shi ta ce, "Uncle, a matse nake da sha'awar mijina, please in ba za ka kusance ni ba, ka fitar min da damuwata don Allah." Ta faɗi hawaye na biyo fuskarta. Dan ganin burar tashi sosai ya ɗaga mata hankali, ta ji so take kawai a ci ta, ci ba na wasa ba. "Zara," cewa uncle yana kallon ta. "Please uncle," Ta faɗi tana cewa tana janyo shi. Binta yi ta kwanta, ya hau kanta. A hankali ya zama hannun rigar ta ƙasa, nonuwanta suka bayyana. Ya sa tafin hannunsa ya fara mulmula mata kan nonon cikin salon tada sha'awa. Aiko sai banƙaro masa su take sakin numfashi mai ƙarfi. A hankali ya ɗora bakin shi akan nonon nata ya fara tsotsa, yayin da hannunsa ɗaya ya yi ƙasa da shi cikin pant ɗinta ya fara wasa da haƙ ɗinta, wacce tuni ta jiƙe sai santsi take. Haka ya yi ta wasa da belinta tana wata kakkarwa tana riƙo shi. Ƙasa ya yi da bakinsa akan haƙ ɗin nata ya fara sha mata. Yana tura harshensa ciki yana ɗan karkaɗa mata shi akan belin. Wayyo uncle, ka sa min please, ka ci ni ko ba yawa. Ash! Wayyo! Su ne sambatun da Zara ke yi, jikinta na kakkarwa. Ya jima yana wasa da ita kamun ya ji ta fara karkarwa tana feso mishi ruwa daga haƙ ɗin nata. Tana lumshe ido alamun daɗi ya kai maƙura. Yana ji ta sake shi ya zame jikin shi ya wuce toilet da sauri. Ya sakarwa kansa ruwa tun kan ya cire kayan jikin shi. Burar tashi ya fiddo. Wani farin ruwa na tsartuwa daga jikinta, yana kakkarwar jiki ya cire leɓe a ƙasa. Ya jima kafin ya samu ya gama fita, ya yi wanka ya fito. Ya yi shirin masallaci ya fice ya bar ta kwance tana mai da numfashin gajiya. Halima, na yi iya na amma uncle ya ƙi kwanciya da ni, sai dai wasa, wanda ni kuma Allah ya sani na fi son na ji shi a ciki. Marata ne ba samu ba, na rasa ya zan yi, cewar Zara lokacin da ƙawarta ta kawo mata ziyara. Zara, kuma har pills ɗin da duk kika bashi amma bai yi ba, cewar Halima cike da mamakin hari irin na uncle ɗin. Ke Halima, har brush na sa a haƙ ɗina amma tsohon nan ya ƙi cina. Ya kafe akan sai na je na rabar da virginity ɗina tukunna ga wanda nake so sannan zai iya cina, cewar Zara cikin damuwa. Ka ji wata lukutar masifa. Kuma ni Halima inda ranka ka sha kallo. Shi uncle ɗin da bakin shi yake faɗin haka, cewar Halima cikin mamaki. Shi fa Halima, kuma ba komai yasa yake min haka ba sai dan abin da ne a farkon aurenmu. Kin san komai shine yake ramawa. Wallahi haƙuri har na gaji da bashi, ya maida ni wata mace with zero class. Wallahi haka nake bin shi ina masa shanyar tsuliya ko zai ɗanci amma a banza, cewar Zara. Tunda ta nan ya ɓullo ƙawata, mu kuma za mu ɓullo masa ta wata hanyar, tunda mu ma ai da wayonmu daidai gwargwado, cewar Halima. Da sauri Zara ta matsa kusa da ita cikin zaƙuwa ta ce, wace hanya ce ƙawata, faɗa min? Shiryawa za ki yi ki je ki samu ummanki ki ce mata bai iya sauke haƙƙinki na aure. Kin ga tunda aminin abbanki ne ita za ta faɗa wa abban shi kuma ya masa magana. Kin ga ai shi kenan zai yarda a wuce gurin, cewar Halima. Aiko wata shewa Zara ta faɗa jikin Halimar suka runguma juna tana mata godiya. Don ita bata taɓa kawo wannan tunanin a ranta ba. Aiko a waya ta kira uncle bayan sun gaisa ta ce a shagwaɓe, za ni gida yanzu uncle, in ka dawo ofis ka biyo ka ɗauke ni. Lumshe ido ya yi yana jin daɗin muryarta. Sosai take tada masa sha'awa musamman in tana shagwaɓa. Duk ranar da ta shigo hannun shi ya san dole sai sun dangana da likita don sha'awarsa ta yi mata yawa. Zara, yaushe kika je gidan kuma kika cewa za ki yau, cewar uncle. Don Allah ka bar ni kaji, cewar Zara kamar za ta yi kuka. To ki sa direba ya kai ki, ba kuma na son shigar nan taki ta 'yan mata, ki yi shigar mutunci, cewar uncle. Dariya Zara ta yi ta ce, a hakan ne to masu amsar budurcin nawa za su amsa kana samun dokoki. Jin maganar ya yi har ƙirjin shi da ƙyar ya saita kanshi ya ce, gurin masu amsar budurcin naki zaki kenan? A'a, gida za ni yanzu dai, ta ba shi amsa. Ji yayi kamar ya hana ta fitar, sai dai kuma gudun kar ta mishi dariya ya sa ya ƙyale ta. Tare suka fice da Halima tana ƙara zuga ta akan abin da za ta ce in ta je gidan nasu. Tana isa gidansu, kowa na gidansu sai murnar ganin ta ake. Nan dai ta zauna cikinsu ana ta cafta kamun ta miƙe ta bi maman ta ɗaki. Zara, ina fatan dai lafiya, ko don ba sabon ki ba ne yawan zuwa gida. Na ga yau kwanan ki 4 da zuwa, cewar mama cike da kulawa. Gyara zama Zara ta yi ta fara ƙirƙiro kuka da ya ɗaga mama hankali. Ta fahimci zuwan ba na lafiya ba ne. Mama, akwai matsala a gidan aure na gagaruma. Wallahi in ba ku sa baki ba komai zai iya faruwa da ni, cewar Zara cikin kuka. Riƙo hannunta mama ta yi cikin sigar kwantar da hankali ta ce, Ki kwantar da hankalinki, ki samu nutsuwa Zara, ki faɗa min damuwarki, insha Allahu in wacce za mu iya ce za mu yi miki maganinta, in kuma ta fi ƙarfinmu za mu faɗa wa Allah, cewar mama cikin sigar rarrashi. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba.